Yi kyau haɗa lamba, ta yi kyau haɗa lamba.
Aisha, kin san abin da ya sa na kiran ki? Babanki ne ya ce in yi magana da ke. Tun da Fati ta ce ba ta son Sagir, me zai hana ba za a haɗa ki da shi ba?
Oh, Mommy, ai ba ni da wani zaɓi sai naku. Amma dai ya kamata a ce yayi Sagir ɗin an sanar da shi ko?
Kar ki damu. Je ki kawai, Allah ya miki albarka.
Amma Mommy.
Halai?
Ranke daɗe, kina magana da mai naira yayi.
Naira yayi. Waye kuma naira yayi? A gaskiya ban gane ka ba, kuma ina so ka min bayani a ina ka samu lamba ta.
Na san naki mamaki da na samu lambaki, amma yanzu ina sama, in na sauka zan kira ki za mu yi magana da ke.
To shikenan, ina jiran ka. Naira yayi.
Ta yi kyau haɗa lamba, ta yi kyau haɗa lamba, ta yi daɗi lamba, ta yi arziki haɗa lamba. Haɗa lamba, haɗa lamba, haɗa lamba, haɗa lamba.
A'a, lamba ba.
Haɗa ta, haɗa ta, haɗa ta. Haɗa ta, haɗa ta, ƙara so mana.
Eh, lamba kenan. Wallahi tallahi.
Fassara mu gani. Haɗa ta, haɗa ta.
Lamba ina nan ina haɗa ta.
Amma ga dukkan alamu yau kayi babban kamu domin na ganka cikin farin ciki.
Gaskiya ne, haka nake tunani. Kuma daga jin muryarta ‘yar gayu ce, dan muryarta tana da daɗin ji.
To.
Eh,
To kai banda sokancin ka dununu, wa yake gane siffar mutum ta waya?
ni ina ganewa. Kuma za ka ce ni na baka labari, yanzu so nake in je in samu natsuwa in haɗa lambar ma in kira ta in kifar da ita.
To ni dai ina jiye maka ranar da za mu ga ƙarshen ƙaryarka domin ba za ta yi ma kyau ba.
Kai kana da matsala, wannan abu ne ake yin sa don nishaɗi. Kuma in ni ina da laifi, sun fi ni laifi.
Ko da yake baka da laifi. Su ma matan da su kawai daga jin mutum a waya baki ga mutum ba baki san shi ba sai ki yarda da shi har ki ba shi yarda ki gaba ɗaya. Kai ma baka da laifi, su ma hada laifinsu.
A ƙware kuwa, lamba ba, ina nan ina haɗa ta.
Haɗa lamba, haɗa lamba. To ya za yanzu?
To, gashi kuma ba jaki ba a goyo, kaga da he na goya kan mu gangara.
Ni ina so in tafi. To ba sai ka sauka ni in hau ba.
A baka isa ba wallahi.
To ɗan tsako sa muka ta dangi.
Wai, to shikenan na ji.
Kai ɗin mana. Daɗin abun ma dai jakin sai da aka mutu aka gada.
Aisha, kin ɗauki wata kin kira wani da shi?
A'a, ko ɗaya.
To na wani ya kira ni ya ce wai sunan shi Alhaji Naira yayi.
To, ka ji wani sabon salo. Ko dai fatan ki ne zai tabbata.
Ban gane ba, me yake nufi kenan?
Ina nufin irin namijin da kike so mana mai kuɗi.
Ke dai wallahi baki da hankali. Shi yasa mu tsaya ma ai magana ma da ke ma bacin lokaci ne.
To Allah ya huci zuciyanki. Allah ya baki haƙuri.
Wato abin da ya sa na kirawo ka, ina son mu ɗan tattauna wasu muhimman maganganu da kai ne. Abu na farko, na so a ce Hajiya tana nan. Muna son mu baka haƙuri wato akan abin da ya faru wanda yarinyar nan ta yi maka. Abu ne wanda ba mu ji daɗinsa ba. Duk da mu muka yi ƙoƙarin mu haɗa wannan abun, to amma kuma sai ta watsa mana ƙasa a ido. To Allah da Annabi ka yi haƙuri, ka manta, ka rabu da ita.
Ba komai Abba, ya wuce.
Allah ya saka da alheri. Kuma akwai wata shawara da muka yi ni da ita Hajiya, saboda irin yadda ka karrama mu, ka ɗauke mu da mutunci, mu ba abin da za mu ce da kai. Ka ɗauke mu tamkar iyayenka, kuma hankalinka da mutuncinka ya sa ba ma son a ce mun yi nisa da kai a zumunci. Wannan ita ta sa muka ɗan yi shawara, muka ga cewar inda zai yiwu a shawarce, amma fa shawara ce, tunda ita wannan yarinya Fati ga abin da ta yi maka, inda za ka karɓa, to da ita ƙanwar tata an haɗa ku da ita. Amma fa shawara ce, dan ba zan matsa ma ba.
Abba, a tunanina kamata yi a soma tuntuɓanta tukuna a ji ra'ayinta kafin a sanar da ni.
Wato ai ba ma in kirawo ka dan in maka wannan maganar ba sai da muka tuntuɓi ita kanta yarinyar. Kuma inda Allah ya taimake mu da muka tuntuɓe ta, sai muka ga ita ta ma fiyar son a yi abin.
A to ba komai Abba, ba komai.
A'a, amma duk da haka Sagir, ka je ka yi shawara, saboda na san a baya na matsa maka, to wannan kuma bana so in matsa ma.
Ba komai wallahi Abba.
To yanzu ya ka gani? Ka san dai ni ba zan maka dole ba. Na baka zaɓi.
Eh to kuma duk abin da kuka ce kawai hakan za a yi. Abin da kuka zaɓa min kawai ni ya ma.
To ai ba abin da zan ce, na baka zaɓi. Tunda kaga ai ba zan maka dole ba.
Eh to maganan gaskiya dai dama ni hankali na ya fi kwanciya da Aisha. Saboda na fi ganin hankalinta da tarbiyyanta.
To ka gani ko, duk wanda ya haƙuri sai a ga wannan zaɓi daga Allah, kuma kaga maganar da ka bi na iyayenka yanzu ya zama maka alheri.
Allah kuma ya bani ikon ci gaba da zaunawa akan maganarki.
Amin, Allah ya maka albarka.
Yaya kika ji a lokacin da aka ce an zaɓar miki ni a matsayin mijinki?
Abin da ka ji ni ma shi na ji.
Ta yaya aka yi kika san abin da na ji shi yawa shi kika ji?
Tuntuni daman na san cewa kana sona saboda na ga ƙaunata da soyayyata a cikin ayyukanka kuma da yanayinka. Saboda an ce an baka Fati ne, yasa kawai na haƙura.
Ba kowace mace bace take iya fahimtar abin da na ɓoye a cikin zuciyata. Sai mace mai zurfin tunani wacce ta san ya kamata. Na ji daɗi sosai da ke kika fahimce ni. Wannan ya sa na ƙara son ki a cikin zuciyata.
Ka daina zuga na haka. Kawai ka bani da tsananin soyayya da ke cikin zuciyata game da kai. Tsawaita yabo a gare ni zai sa ka ƙara rikita ni.
Yabo da kulawa suna daga cikin jigon soyayya. Ban ga laifi ba domin na zuga ki. Ke ce kika fi kowace mace cancanta a zuga.
Allah ko?
Ƙwarai da gaske.
Na gode.
Usman.
Ranke daɗe.
Wa nake ganin tare da Aisha kamar Sagir ko?
Shi ne, ai shi ne, kin san lokacin da kika ce ba kya son sa, to sai Alhaji da Hajiya sai suka kira shi suka zauna da shi, sai suka haɗa su.
Wasu ne yanzu soyayya suke yi?
Har da soyewa, domin kafin na shigo nan ina jin sa iya ce mata ya marurin zuciyata, ita kuma tana cewa wa ya gyambar raina.
Kai da lafara can, kai wallahi ka fiye shirme. Abin da na tambaye ki ka bani amsa, ka zo kuma kana bani wata labari daban.
Ina baki labarin yadda suka tsinduma kogin ƙauna ne.
Ai ko dam ɗin ƙauna suka nutse ba abin da ya shalle ni ba ne.
Ta yi kyau haɗa lamba, ta yi kyau haɗa lamba, ta yi daɗi lamba, ta yi arziki haɗa lamba.
Kaji ja'ira. To yan banda abinki, wallahi wallahi tana so munafunci ne, sai ta da jijiyoyin wuya take yi. Tun da man da na ga tana wanta tambaya ta, na san tana ciki, kuma da na tsaya na fuskanci yanayin su, sai na ga shi ita ɗin ƙaramar tafi soyayyarsu, tafi dacewa, tafi macin tsakaninsu da ita ɗin. Wallahi tallahi, ai yanzu hikimar da su Alhaji suka yi ta yi ita ma wannan za ta samu mana rushashen mai kuɗi, rushashen mai kuɗi Sadina Mary Kui. Wato Indiya kwana na 8 muna tallan kwakwa da aje da kan a junction. Mamai a saka hajiya ka hajiya ta zuke na ɗana kujerar nan. Da gobe sai Allah haka muka yi baki aka riƙe mun bakin cikin zama, yau gashi a banza abu ne kaɗai na zauna.
A ce aikin mutum ɗaya kamar jaki? Ba da Allah. Ranki ya daɗe.
Tare da naka. Na wato bari in kira ka na gaishe ka, tunda da kai baka kira ni ba.
Ai ke kika ce in jira ki. Za ki shawara. Wace shawara kika yanke yanzu? Eh?
Ai wannan kiran da na yi maka shi ne amsar cewa na amince.
Ka. Amma yanzu na ji wani gagarumin daɗi a zuciyata. Ina tunaninki, ina wani lissafi, kawai sai ga kiranki ya danno wayata.
Na san ba zai wuce na kuɗi ba ne ba ko?
Ai ko kamar kin san ko duk yayi ne ga su nan a gaba na Burget. Eh, ga su nan ko ina duk kamar duk yayi.
Wai saboda me aka sa maka naira yayi?
Ai ni kuɗi na ɗauke su tamkar yayi. Kuma ina yadda na so da kuɗi. Haka duk wanda na so zan ɗauka na ba tare da na damu ba.
To ba ka tsoron kada kuɗin su ƙare tun ban zo ba?
Eh, haba baiwa Allah. Ran gida da yaya kuɗi za su ƙare. An riga an tara gida da banki.
To mai naira yayi, yaushe za ka zo gidan namu?
Nan ba da jimawa ba ai zan shigo birnin. Yanzu ina ƙasar kara, shi yasa ba zan samu shigowa ba.
Ƙasar kara kuma? Wata ƙasa ce kuma ƙasar kara?
Ina ƙasar kara mana. Eh, mun ɗauki ƙasar kara kamar ki ɗau kara ne ki ajiye a gabanki. Yanzu haka ina ƙasar kara, amma in na dawo daga ƙasar kara zan shigo birnin.
Kai, amma fa ka haɗu fa. To shi kenan, ina jiran ka.
Na gode ko? Na gode. Kai, lalle wannan ta buga solo. Atika.
Na'am. Dununu.
Ke ce amma ko sallama?
Yanzu kai Dununu ba za ka ji tsoron Allah ba, har yanzu ba za ka sa Allah a ranka ba da wannan ƙaryar?
Yanzu Atika duk bayanan da nake duk kina ji.
Ranka ta kaf. Ina jin ka.
Ai kin san matan ne ku sai ana ɗan muku rufa-rufa, sai ana yi muku ƙarya.
Kullum kai kenan ƙaryar kuɗi, ƙaryar kuɗi, ka dinga haɗa lamba kana naira yayi. To tunda naira yayi ce a wurin kai, yau sai ka biya ni kuɗin kununa.
Eh?
Ka san Allah sai ka biya ni kuɗin kununa. Yau daga nan ba inda zan ɗana sai ka biya ni kuɗin kununa.
Dan Allah kake mu ƙuri.
Ba zan fa haƙura ba in baka bani kuɗin kununa ba, kuma ranka ta kaf abin da kai ɗin sai na gaya wa Ladidi.
Eh?
Eh.
Sarkin haɗa lamba ya haɗo haɗa lamba ya shararo
Illa zaki mu. Kuma wallahi ba kuɗi sai ₦20.
Ba ni.
tasa ƙaryar mai.
Ita kenan wallahi.
Ba ni, ba ni, ai raba arne da makami ibada ce, kuma wallahi in baka biya ni kuɗin kunna ba sai na gaya wa Ladidi. Maƙaryacin banza.
Atika, wannan kuɗin 20 ɗin ciyawar yara ce da suka yi wa awakai. Eh?